Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya, shirin safe kuka kamo daga nan sashen Hausa na BBC. Mai zuwa muku 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Shugaba Biden na Amurka ya gargaɗi China kan irin abin da zai same ta muddin ta goyi bayan Rasha. Kotun kolin Brazil ta bayar da umarnin toshe manhajar Telegram a faɗin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ce a bara kawai ta samu rahotannin cin zarafin 'yan ƙasa fiye da 100 a ƙasar Masar.
Wani abun takaici, akwai ɗalibai 'yan makaranta wanda suke da takardun zama da su ake haɗa baki a kawo irin waɗannan 'yan aiki. Wani lokaci ma su zo su yi takardun cewa matansu ne sun aure su don su samu takardun zama.
A cikin filinmu na Gane Mana Hanya na wannan makon, muna ɗauke da hira ta musamman da jagoran harka Islamiyya a Najeriya, Sheikh Ibrahim El-Zakzaki.
Muna da 'yancin mu je duk inda muka ga dama kenan ko? To sun hana mu takardun fita ɗin. A gane fasfonan mu sun riƙe, sun ƙi su bayar. Wancan lokacin da dama fasfonan da muke da a kafin waƙiya an ƙona gidan kurmus duk da fasfonan namu.
To duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. Shugaba Biden na Amurka ya gargaɗi China kan irin abin da zai same ta muddin ta goyi bayan Rasha a yaƙin Ukraine, sai dai bai fito fili ya bayyana hukuncin ba. Mr. Ga wurin, amma ba su ga alamun wani mai rai ba a wurin. Jirgin da ya yi hatsari na ɗauke da mutum huɗu kuma ya faɗi ne a yayin da yake wani atisaye da ƙungiyar tsaro ta NATO ke shiryawa sau biyu a shekara mai suna Cold Response. Ƙasashe 30, ciki har da ƙungiyoyin ƙasashen waje da Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai, sun nemi a tattauna kan batun Somaliya domin kawo ƙarshen dogon jinkirin da ake yi na zaɓen ƙasar, wanda zai bayar da dama a samu sabon shugaban ƙasa. Duk da rashin jituwa tsakanin abokai da 'yan adawar shugaba Muhammad Abdullahi Farmajo, an sha ƙetare wa'adin da aka rinka sakawa na kammala zaɓen 'yan majalisar ƙasar. Delegate ne ke zaɓen 'yan majalisa a ƙasar, kuma dattawa da mambobin ƙungiyoyi masu zaman kansu ke tantance su, haka su ma jami'an gwamnatocin yankunan ƙasar ne ke fitar da masu tantancewar.
To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, shugaba Biden na Amurka ya gargaɗi China kan irin abin da zai same ta muddin ta goyi bayan Rasha a yaƙin Ukraine, sai dai bai fito fili ya bayyana hukuncin ba. Mr. Biden ya furta haka ne a lokacin da suka yi tattaunawa ta bidiyo ta kusan sa'a 2 da takwaran nasa na China Xi Jinping, inda ganawar ta kasance ta farko da shugabannin biyu suka yi tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Manufar shugaba Biden a wannan tattaunawa dai ita ce ya san inda China ta karkata a wannan rikici. Amurka ta fito fili ta nuna abin da take son China ta yi, cewa ta kasance a ɓangaren da ya zama daidai na tarihi, wato ta bi sahun masu sukar mamayar da Rasha ta yi wa makwabciyarta ta Ukraine. Sai dai abin takaicin shine har zuwa yanzu shugaba Xi Jinping ya yi tsayuwar gwaman jaki akan haka, inda ya ƙi ya soki Rasha ko ma ya yi amfani da kalmar mamaya akan rikicin. Wani babban jami'i ya ce Mr. Biden ya fito fili karara a tattaunawar, ya nuna abin da Amurka da ƙawayenta ke son China ta ayyana akan wannan rikici, tare da gargaɗinta kan illar da za ta gamu da ita idan har ta yi ƙoƙarin taimakawa Rasha kaucewa jerin takunkumin da aka sanya mata, abin da China ta musanta yi. Ita ma China dai ta fitar da bayaninta na yadda ganawar shugabannin biyu ta bidiyo ta kasance, inda ta ce ba wanda yake son wannan yaƙi, amma bata fito fili ta ɗora alhakin rigimar akan Rasha ba ko ma yin Allah wadarai da shugaba Putin. A halin da ake ciki kuma, rahotanni sun ce mutum akalla 45 ne suka mutu a wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wani barikin sojin Ukraine a birnin Mykolaiv mai muhimmanci. Yayin da shi kuwa a jawabin da ya saba gabatarwa ga al'ummar ƙasarsa da daddare, shugaba Zelensky na Ukraine din ya nemi da su yi zaman tattaunawa zaman lafiya ta sosai da sosai da Rasha.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ma'aikatar shari'a ƙasar ta ce za ta bi umarnin da wata babbar kotu ta baiwa ministan shari'a cewa ya goge sashi na 84 12 cikin baka na sabuwar dokar zaɓe da aka yi wa gyara. Sashen ya buƙaci masu riƙe da mukaman gwamnati su sauka daga mukamansu tun ana saura wata 6 a yi zaɓe. A jiya ne mai shari'a Evelyn Anyadike ta yanke wannan hukuncin, inda ta ce wannan tanadin bai dace da kundin tsarin mulki ba. Dr. Umar Jibrilu Gwandu shine mai taimakawa ministan shari'a akan hudda da jama'a, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Matsayin shi ministan shari'a a kowane lokaci shine yin da'a ga kundin dokokin ƙasa kamar yadda dokokin ƙasa suka tanadar. Kuma wannan hukunci a ofishin ministan shari'a zai yi aiki da shi, kuma a matakan da za a ɗauka ya haɗa da tabbatar da cewa wannan abin an cire shi.
Wasu na zargin dama can ɓangaren zartarwa baya goyon bayan wannan wuri da ita kotu ta ce a goge, musamman ma shi kansa shugaban ƙasa ya buƙaci haka. Har ma suna zargin watakila tamkar haɗin baki ne tsakanin wato ma'aikatar shari'a da kuma ita kotu wajen ganin an cire wannan sashe, saboda dama bai yi wa ɓangaren zartarwa daɗi ba.
Maganar haɗin baki tsakanin ɓangaren shari'a da kotu da kuma majalisar zartarwa, wannan abin ba haka yake ba. Gaskiya ce dai ta yi halinta. Kamar yadda kowa ya sani, duk wata doka wadda ta saba wa kundin tsarin mulki to ba za a yi aiki da ita ba. To wannan dokar ta sashe na 84 ƙaramin sashe na 12 na kundin dokar ƙasa ta shekara ta 2022 ya saba wa sassa da dama na kundin tsarin mulkin ƙasa. Misali irin su sashe na 137 da sashe na 66 da sashe na 182 da sashe na 107. Dukansu sun ce duk wani mai tsayawa takara, ko shugaban ƙasa ko sanata ko gwamna ko ɗan majalisar dokoki ta tarayya ko jiha, idan suna da wani mukami za su sauka ne alƙallan kwana 30 da yin zaɓe. To wannan dokar ta ci karo da wannan tanade-tanade.
Dr. Umar Jibrilu Gwandu kenan mai taimakawa ministan shari'a akan hudda da jama'a. To daga batun shari'a a Najeriya sai batun cin zarafin 'yan ƙasar a ƙasashen waje. Inda ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar Masar ya nuna damuwa ga yadda ake samun ƙaruwar cin zarafi da bautar da 'yan ƙasar da ke zuwa cirani a ƙasashen Larabawa.
A cikin wata hira da sashen Hausa na BBC, jakadan Najeriya a ƙasar ta Masar, Ambasada Nura Abba Rimi, ya ce a cikin shekarar ta gabata sun samu rahotannin cin zarafin 'yan ƙasar fiye da 100 a ƙasar ta Masar kawai. Sai dai ya ce suna ɗaukan matakai tare da hukumomin ƙasar ta Masar wajen kuɓutar da su. Ga abin da ma ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza yayin da ya kawo wata ziyara a ofishinmu na Abuja.
Wannan ina ganin ba wai ƙasar Masar kaɗai ba, kusan duk ƙasashen Larabawa akwai wannan. Amma a kaman mu ƙasar Masar muna samun ƙorafe-ƙorafe ƙwarai da gaske. Wata abu ne wanda abin takaici. Sai a zo a lallaɓi mutane a yaudare su tun ba 'yan mata 'yan ƙanana ba, masu ƙananan shekaru. A ce za a je a kai su ko makaranta ko wani abu, sai a zo a sa su aiki kamar na bauta. A kai su gidaje da sun isa kuma a ƙwace fasfunan su, saboda haka ba za su iya gudu ba. Sai a je a kai su gidaje suna ma masu gidan aiki, matar gida ta sa su aiki kamar na bauta, mazan gidan su ci zarafin matan. Muna samun ƙorafe-ƙorafe ƙwarai da gaske. Amma duk lokacin da muka samu ƙorafi irin wannan ba ma yin wasa a kai. Muna aiki tare da hukumomin ƙasar mu tabbatar cewa mun ƙwato hakkin 'yan ƙasarmu ko ta yaya suka shiga.
Kamar waɗanne irin matakai ne takamaimai kuke ɗauka na shiga tsakani idan an samu irin wannan ƙorafin?
To kaga na farko dai waɗanda suke zuwa an ƙwace fasfunan su, wani lokaci zaka ga sun daɗe kafin mu samu irin waɗannan cases ɗin. Za mu je mu kai ƙara a hukumomin ƙasar kuma mu tabbatar cewa an je an yi bincike an ƙwato mana hakkin 'yan ƙasarmu. Waƴansunsu mu ba su shawara mu taimaka musu su dawo gida. To amma wani abun takaici wanda muka gano yana faruwa yanzu shine akwai ɗalibai 'yan makaranta wanda suke da takardun zama da su ake haɗa baki a kawo irin waɗannan 'yan aiki. Wani lokaci ma su zo su yi takardun cewa matansu ne sun aure su don su samu takardun zama. To idan suka samu takardun zama kuma sai ga su an zo an sa su cikin irin wannan harka mara kyau. To wannan muna samun matsala ƙwarai da gaske.
To daga cikin irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da kuke samu, akwai wani ƙorafi guda da za ka ba wa misali wanda watakila ya tsaya maka a rai?
Eh, kwanan nan akwai wata yarinya da muka dawo da ita gida. Wata kawai aka je aka kulle ta wurin wata 9 tana cikin akuba. Matar gida ta sa ta aiki, mai gida ya zo ya ci zarafinta idan matar gida ta tafi aiki. Da muka samu rahoto muka bi diddigi muka je muka samo muka kwato ta. Wata kawai da ta zo tana ba da labari, mu shida ke cikin ɗakin. Ina jin babu wanda bai kwalla ba da muka ji irin cikin akubar da ta yi wata 9.
Jakadan Najeriya a ƙasar Masar kenan, Ambasada Nura Abba Rimi, a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 18 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 18 kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa Kaita ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa masu aikin ceto a arewacin Norway da ke neman wani jirgin saman sojan Amurka da ya ɓace sun ce sun gano wurin da jirgin ya hatsari. Yanzu sai filin gane mana hanya. Kimanin watanni 8 kenan yanzu da wata babbar kotu a jihar Kaduna ta wanke jagoran 'yan Shi'a na harka Islamiyya a Najeriya, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, da mai ɗakinsa daga dukkan tuhume-tuhumen da ake musu, inda kuma hakan ya kawo ƙarshen zamansu a gidan yari na kimanin shekara 6. Daga cikin tuhume-tuhumen da gwamnatin jihar Kaduna ta yi wa Zakzakin akwai haɗa taro ba bisa ƙa'ida ba da tayar da tarzoma da kuma kisa. Wannan dai ya biyo bayan wani rikici tsakanin mabiya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da sojojin Najeriya bisa zargin da sojojin suka yi wa mabiya El-Zakzakin na tare masa hanya a Zaria a 2015. To sai dai ɓangaren Sheikh El-Zakzakin ya sha musanta wannan batu, inda yake cewa gwamnati ta yi amfani da haka ne domin far musu. Ƙungiyar Amnesty International dai ta ce sakamakon wutar da sojoji suka buɗe kan mabiya El-Zakzaky, mutum 345 ne suka mutu a lokacin. Sheikh Zakzaky a hirarsa ta farko da ya yi da wata kafar yaɗa labarai ta Hausa tun bayan da aka sako shi, ya shaidawa shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko yadda lamarin ya faru.
Kamar yadda kuka sani, bayan ita waƙa ɗin ainihin mu an tafi da mu jina-jina.
Mutane da yawan gaske, ba ni kaɗai ba, kimanin wajen mutum ma sun kai 500 waɗanda aka tafi da su jina-jina, ciki maza da mata da yara. Da ƙarshe suka sassaki mata ɗin, suka kuma sassaki yara ɗin, suka dunga ragewa har ya zama na kenan sun aje kimanin mutum 153, daidai wa daidai ma 153 a Kaduna. Mu kuma mu biyu ne da matata suka ɗauke mu suka nufi Abuja da mu. Sun kai mu da farko asibitin soja, daga baya kuma suka canza mu zuwa asibitin SS. To daga nan kuma kamar muna watan mu kusan 3 a asibiti daga Disamba zuwa March.
Wato sai da kai jinya ta watanni 3 a asibiti.
Eh, haka ne, domin ainihin ne a ɗauka na kawai ake tun da an dagargaza man cinya ta dama, ba wai an karya ba, an dagargaza ne. Haka hannuna ma an dagargaza shi na hagu.
Kamar harbi nawa kake tunanin an maka a kafa da hannu?
Ai harbe harbe ne, wato mutane ne suka tsuguna su huɗu suna ruwan harsasai.
A cikin falon ka kenan?
A cikin ɗan ƙaramin ɗaki da muke.
Kai ka gansu?
A ina ganin su barga sun zo gaba da gaba suna ɗora harsashi. Ita mata ta
Kuma duk da sun zo sun yi gaba da gaba da kai, baka ji abin nan haka a ce bari a ɗan matsa ko a koma wani ɗakin ko a ɗan gudu haka?
Ai sun inda suka same mu suna buɗewa suka gamu suka ce ga wasu nan. Ita matata tana sai suka ce mata wata cire kayanta. Da ce ba zan cire ba, sai kawai suka ce baya a shi kenan. Suka dinga ɗora harsashi sai da wurin ɗakin ya turnike, ya haƙi ne kawai kake gani, sai kuma ƙaurin harsashi kawai. A lokacin akwai 'ya'yana biyu a dama na, ita kuma matata tana gabana, sauran wasu 'ya'yan na kuma suna hagona. To a taƙaice dai su biyun da ke suke dama na ɗin nan take ɗaya ma ta shi ƙaramin mai ɗan shekara 14 ya shiga masa.
Kamar yara nawa na cikinka ka rasa a lokacin?
A lokacin su uku muke tare da su, su maza wanda aka kashe. Akwai kuma akwai mace ɗaya, akwai kuma wasu yaran riƙo. ‘Ya'yana ne.
Wato 'ya'yan cikinka guda huɗu, maza uku da mace ɗaya a lokacin aka Haka.
Muna tare kenan ba Yawa lokacin da aka buɗe wuta ne. To sannan kuma akwai 'ya'yana na riƙo su ma mata guda biyu. Sannan kuma akwai wasu 'yan uwa da muke tare da a dai gida. To shi kenan da suka buɗe wutan da ina baka labari dai ainihin nan take shi ɗana shi wanda ke gaban su shi bullet ya shiga mashi ta.
Amma a lokacin kamar akwai rahotannin da muka samu cewar watakila ko akramakallah ya ƙi yadda a tafi da shi ne shi yasa suka
A sun dai buɗe wutan su ne kawai. Ai suna cewa cire kayan nan, ta ce ba zan cire ba, suka ce faya kawai. Dama sun zo kisan kai ne, sun kuma kashe mutane ɗaruruwa kafin su kai kan mu. Ai sun ƙona gidan ƙurmus, sun ɗauka mun ƙone ƙurmus ɗin ne.
Amma lokacin da suka zo suna ta buɗe wuta ɗin, akramakallah, baka tunanin ko watakila ka fito saboda a kawo ƙarshen abun ba watakila kuma me suke
Ai su ba su ba mu wata dama ba, ba magana ba, su magana da kowa ba. Abinda na lura ma suke ne ba kawai sun zo dai kisa ne kawai an gama. Sun zo kisa ne, ba wanda kuma kisan ne kawai muradin su.
A lokacin ka yi fargabar cewar watakila kai ma za su kashe ka?
Ai ba fargaba ne ba, ai ba Allah ya sauke in fargaba. Akwai wanda ya ce min ko zan yi relocating, na ce Allah ya sauke, baya da za a zo kashe ni ne in tafi wani wuri, kuma an kashe mutane kafin a kawo kaina. Saboda haka su zo su cin burin su, illa iyaka kenan kashe ni. Ina jiran kisan ne ba wani abu ba.
Wato a lokacin da suka shigo ɗakin, watakila ko da me suka zo da shi, ko da za su yi harbi ne a ƙirji ko a fuska haka, wuraren da mutum watakila ba zai abin nan ba, akramakallah, lokacin ko gezau.
Ai tafin abin da muke jira kenan. Ai na ka daga ci maka labarai ne ma, domin sun zo ne tun ranar Asabat, ka gane, suka kuma buɗe wuta 10:30 na dare ran Asabar ɗin, 12 ga watan Disamba 2015. To suka kwana suna harbi har gari ya waye. To suka kuma ci gaba da harbi ɗin ba ji ba gani da rana tsaka har zuwa wajen 12 rana. A lokacin sun kashe ɗaruruwa, suka zo suka cinna ma gidan wuta. Kafin su cinna ma gidan wuta sun ce mutanen da ke gidan nan ko ku fito ko kuma za mu baje gidan a kanku.
Amma bayan an yi harbi a jikinku, kamar a wannan akwai lokutan da mun yi hira da makusantanka suke cewa kamar ƙafarka ɗaya da hannunka, kamar ƙafar kamar ba a iya takawa a lokacin.
Da ina kawo ka ne da sun ce mana ne ko mu fito ko a baje gida a kanmu.
To a lokacin kawai mun yi sujada ne muna jiran a baje gidan akan mu, amma sai muka ga wuta suka cinna, sai yasa sai muka ga gwammace mu fito su harbe mu da mu ƙone da wuta. Ka fahimta ai. To haka nan muka sami wani ɗan ƙaramin ɗaki muna amfani da shi ne a matsayin ɗakin wanki. Na muka laɓe aka ƙona gidan ƙurmus, muka kwana a cikin wannan nan gida.
Kai da iyali gaba ɗaya.
Sannan kuma da safe da suka zo ran Litinin suka same mu, shine suka buɗe mana wuta. Kaji yadda aka yi. Kuma dai kamar yadda ce maka ainihin an kashe 'ya'yana uku nan take, ni kuma an ja ni ne ma tun da ba zan ma iya tafiya ba, suna ja ni ke.
To amma yanzu yaya lafiyar kafar da hannun yanzu?
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah saboda ainihin mun ga iko irin na Allah ta'ala. Domin wanda suka gani akwai 'yata tanta tare da ni ma wanda ta kai baka ba shaida ita, su suka ɗaure man kafa ɗin, ƙasusuwa na waje sun da gargaje, haka ma hannu. To amma dai kuma cikin ikon Allah da muka je aka kawo mu nan, na farko dai sun kai mu asibitin 44 na Kaduna, na ba zaman ce ma shi na farko, sun kai mu depot suka tsaye da suka sa durbe a Zaria kenan, suka garzaya suka je 44 nan suka yi ɗori, sannan suka ɗauko mu kashe gari suka zo da mu asibitin soja na nan Abuja. To amma da aka yi scan sai suka ce kashin ma bai kare ba. Amma ka gane saboda haka iko ne na Allah da ya zama abin da aka dagargaza Allah ya bar mashi, banda kan haka ma ido da aka fincike ido na harsashi ya wani yanki nasa ya tsaya ido na na dama kuma ya fincike idon hagu. Amma dai cikin ikon Allah mun gode ma Allah.
Duka idanun kuma ana gani da su.
Eh, insha Allah gashi na.
To akwai wani lokaci can da aka makalla aka yi ta maganar cewar baka jin daɗi, kana buƙatar a kai ka ƙasar waje da kai da malama. Aka je ƙasar wajen amma kuma sai kamar neman lafiyar bata samu ba kuka dawo. Kamar me ya faru ne a lokacin da mutane sun ɗauka kamar baka da lafiya ranga-ranga kana buƙatar asibiti, sai kuma aka ganka akan kujera haka da sauransu?
A ba haka ba ne. Ainihin su likitoci na farko an yadda likitoci daga waje su zo su duba mu, suka kuma zo. Muka gayyato likitoci daga waje suka zo, uku daga cikinsu daga India suka zo, ɗaya daga London, ɗaya daga Tanzania. To suka zo suka dudduba mu, suka ga matsalolin da ya gagara nan, suka ce ba su iya ba. Alal misali ita malama akwai sun harsasai a jikinta sun ciccire, amma akwai wanda ya zauna a ƙugunta suka ce wannan ba su iya cirewa ba ana kenan. Ka gane? Sannan kuma yanayi ya kai har ƙoƙon gwiwanta ya abin ya haɗe da ƙasusuwan gwiwar sun haɗe. Akan yi wani abu da ake ce mashi canjin ƙoƙon gwiwa, akan cire ne a sa wani.
Haka.
To tana bukatan wannan don ba za ta iya tafiya ba yanzu sai da taimakon musamman amfani da kujera mai aiki da batir ne. To sannan kuma ni kuma ina da 'yan baraguzan harsasai 'yan ƙanana ƙanana a baje a jikina, ka gane ai, waɗanda nan har wala sun ce ba su iya cirewa, musamman wanda suke kai. Amma su ma likitocin da suka sun ce za a iya cirewa in an fita waje, ka gane. Sannan akwai guba da shi waɗannan baraguzan harshen suke aman shi, shi ma za a iya kwashewa, ka fahimta ai. To kuma dai abin da ya kai mu kenan cewa za a yi waɗannan ayyukan ne. To da muka je sai suka ya zama su suka nuna kamar ma ba su san da ma ciwon da ya kawo ba, wasu za su bincika su.
Su asibitin da kuka je?
Yawwa, kamar
Asibitin ku kuka zaɓa ko gwamnati ta zaɓa muku?
Mu muka biya ma kanmu kuɗin tikiti, mu muka kai kanmu Indiya, ba an kai mu ba ne, mu muka kai kanmu. Kuma mu ne muka da likitocin mu da suke can aka shirya cewa a zo nan ne a aiki din tare da su za a yi aiki. Amma da muka je sai muka samu su gwamnatin Najeriya sun riga sun yi nasu shirin da gwamnatin Indiya, wani abu daban za a yi. Da muka je sai muka ga cewa yanzu su ma suka ce likitocin namu ma ba da su za a yi aikin ba. Da farko sun ce sai dai su sa ido, daga baya suka ce ba za su shiga ma inda ake aikin ba ma sam sam. To sai muka ga ai ba abin da ya kama shi. Sannan kuma suka ce ba su masu ba san ba ruwansu da record da muka kai, tunda an yi bincike bincike a nan, an yi hotuna, an yi, suka ce duk ba ruwansu da record da aka tafi da shi, su ne za su bincika mai ke damun mu su yi mana magani. To kaga su dai a taƙaice dai sai zama hukumar Najeriya ita take ga musu abin da za su yi mana. Suka ce to ai ba haka muka shirya ba, mun shirya ne mun zaɓi ne ga likitocin da za su yi mana aiki, ga asibitin da za a yi mana aiki, kuma kun zo kun dagula komai. Maimakon ku sa ido kun zo kun sa baki da hannu har da ƙafa ma.
Kun ya matsa komai. Kaga sai da ƙarshe da suka ga abin da suka yi niyyar su yi mana ba zai yiwu ba. Suka ga kuma mutanen inda sun dame su da muzaharori, har suna zuwa ofishin jakadancin Nigeria suna dafifi. Sai suka kawai bagatatan suka kwaso mu suka dawo da mu Abuja. Kaji yadda ke.
To yanzu da aka ci gaba da neman magani a nan, kamar ya lafiyar akramakallah?
Yanzu abin mu mun san abin da ke damu, mun san kuma abin da ya kamata ya mana.
Yanzu to akwai shirin fita waje din?
Eh, to in an yarda, in an ƙyale mu fitan ba, a yan hana mu ne.
Amma an nemi hukumomi a Najeriya din su ba da dama
Yau su da ai ba abin da ba ka gane ne, tun da dai ainihin su sun kai mu kotu ne suka ce mun yi laifi, kuma kotu ta ce ba mu yi laifi ba, aka sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Ai kaga muna da yancin mu je duk inda muka ga dama kenan ko? To sun hana mu takardun fita ne. A gane, fasfonan mu sun riƙe, sun ki su bayar. Wancan lokacin da dama fasfonan da muke da a kafin waƙiya an ƙona gidan kurmus duk da fasfonan namu. Lokacin da za a yi za mu tafi Indiya din, su suka yi ɗebo bayanai daga tsofaffin fasfon. Ba mun je ofishin fasfon ne aka yi wani ba. Ka fahimta, tun da duk bayanan na nan har da komi da komi da signature na da hotuna, duk komi baka buƙata ma a sake tambaya, komi yana nan. Sun yi abin da ke cewa retrieving da Ingilishi, an ciro na can na da ne. To wanda aka ciro ne kuma suka ki su ba mu yanzu. Yanzu ma in sun ce ya bace ne, abin da suke buƙata kawai su koma record din su, su fito da sabo.
To akwai mataki da kake tunanin ɗauka na ganin cewar an baku fasfon?
To mun dai mun bi duk matakan da ya kamata. Dogon bayani ne wanda duk watannin da muka yi, har ta kai da muka ga dai ba su da niyya, har muka kai su kotu. Da muka ga su kuma immigration da aka ce tun da wa'annan su da aka yi su kotu, SS da Attorney General sun ce su ba su riƙe passport ba, passport ya ɓace ne, mene mene. Muka ce tun da haka ne su kuma immigration su bayar. Su ma da ba su bayar ba suka yi ta mana wala wala, su ma aka kai su kotu. To yanzu al'amuran na kotu, don ko ranar, ina kawo ka ranar Litinin nan an je kotu din, maimakon a case din sai aka ga cewa wai ba ma ba za a ranar wai shi judge din ma ya mai da case din wajen chief judge. Aka je wajen chief judge, chief judge ba kawo musu case din ba.
Lokacin da abubuwa suka faru a Zaria, akwai yanayi da aka shiga. Shin ana tunanin nan gaba ko malam zai iya ƙara komawa Zaria din ya gina muhallinsa da makarantarsa da sauransu?
Insha Allah, ba abin da ya hana wannan. Abin da yake mu dai abin da ya dame mu shi yanzu shine lafiyan jikinmu. Ma mai da duk abin da aka rusa mana yana duk abin
Kuma a Zariyan ake tunanin a ƙara yi?
Insha Allah, insha Allah. Kamar duk abin da ake yi da za a ci gaba da yi, ba wanda za a fasa.
To lokacin da aka samu waɗannan 'yan matsalolin, makwabta a Gyallesu an samu rarrabuwar kawuna, wasu sun nuna kamar goyon bayan gwamnati, wasu kuma sun nuna goyon bayan ku abubuwan da aka yi. Kamar ya kake ji maƙwabtaka da mutane, kuma wani abu ya same ka, wasu kamar suna murna, wasu kuma dai suna jaje haka?
To ya rage musu. Inda lokacin da aka yi abin ne, ita hukumar nan ta tsorata mutane. Saboda haka wasu sun yi maganganu irin wanda suka yi a tsorace, saboda tsoron ita hukumar, ba wai lalai ra'ayinsu ba ne, a fahimta. Yanzu bayan wani lokaci zaka ga yanayi kuma wani abu za a yi ba irin na da ba kuma. Yanzu dai ita hukumar kowa yana jin ta dai, kowa ya san ta yanzu.
To kamar
wanda suka yi zumuɗin yabo ma a yabonsu a wancan lokacin, yanzu in ka saba kuma wani abu daban za su gaya maka.
Sheikh Ibrahim El-Zakzaky kenan, jagoran 'yan Shi'a na harka Islamiyya a Najeriya. Za kuma.